Farin jini ba a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Adam A. Zango, yana daga cikin jaruman da suka shafe tsawon lokaci suna jan zaren su, wanda har yau kuma ake damawa da su a cikin harkar. Hakanan kuma jarumin na cikin mutanen da suke yawan jawo cece kuce a mafi yawan lokuta a sakamakon wani abu da za su aikata ko da za su furta wanda zai tayar da ƙura matuƙa gaya, wanda kuma hakan kan sanya al'umma daban-daban a cikin masu kallo da 'yan fim ɗin yin zazzafar muhawara akan duk abin da jarumin ya ɓallo ruwa akan shi. Misali na baya-bayan nan shine wata hira ta musamman da aka yi da shi da kafar watsa labaran nan na yanar gizo, wato Sarewa Rediyo, wadda ke can ƙasar Amurka. A cikin kuma hirar tasa da jarumin ne ya furta wasu maganganun da ba a yi zaton su ba, la'akari da irin jawo cece kuce da za su yi.
Motsin sa'i ba.
Adam A. Zangon, wanda cikin sakin rai, fara'a da annashuwa yake bayanan nashi, ya amsa wasu mabambantan tambayoyi ne da mutane da yawa ke da ƙishin ruwan sanin su. A cewar Adam A. Zango, mutane da dama na danganta ɗaukakarsa da rashin dasashewar tauraruwarsa tsawon shekaru da kasancewarsa a cikin ƙungiyoyin asiri ne da kuma aikata bakar ta'adar nan da ake yawan tuhumar 'yan fim da ita na neman maza, wato luwaɗi. Ga bayanin da Adam A. Zango ya yi akan wannan batu. Ban taɓa shiga wata ƙungiyar asiri ta cult ba. Bayan Kannywood bani da wata ƙungiya mai kama da ta asiri. A yanzu idan ka yi kuɗi ko ɗaukaka, za a riƙa maka tunanin kana asiri ko luwaɗi ko tsafi ne. Dangane da kuma wanda ya fi farin jini da yawan masoya tsakanin dukkan jaruman Kannywood maza, a nan ma ya furta wasu kalmomi da kai tsaye suke nuni da tserewa sa'a da ya ta kowane ɓangare a cikin takwarorinsa na cikin masana'antar. Domin a cewarsa, matan da suka shiga harkar fim ta dalilin soyayyar da suke masa ba za su taɓa lissafuwa ba. Ga dai abin da Adamu Zangon ya shaida wa Sarewa Rediyo. Duk industry bayan marigayi Ahmad Testo ba wanda ya kai ni farin jini. Sama da mata 30 sun shiga harkar fim saboda san da suke mini, amma har yanzu ban taɓa wulaƙanta su koyi musu gori ba.
Allah ma ba za ya karɓi tubana ba.
Hakanan kuma a wani ɓangaren, Adam A. Zangon ya bayyana rukunin mutanen da ya ce masoyansa suka fi yawa daga cikin al'umma, inda yake cewa: Masoyana sun fi yawa tsakanin 'yan ƙauye da talakawa, saboda ni cikakken ba ƙauye ne.
Suna Yanayi yayi daɗi.
Bugu da ƙari kuma, an ɗai tambayi Adamu Zangon game da tsofaffin abokansa na cikin masana'antar Kannywood, shin koya alaƙar su take la'akari da bambancin matsayinsa a yanzu? Ga amsar da Malam Adamu Abdullahi ya bayar. Yanayin rayuwa irin na ci gaba shi yasa ba a ganina da ainihin abokaina na asali. Amma ba rabuwa muka yi ba, musamman group ɗinmu na Northern Soldiers. A ƙarshe dai jarumi Adam A. Zango ya karkare hirarsa da Sarewa Rediyo ɗin da kira da kuma jan hankali akan kyautatawa duk wanda aka ga wani sauyi ya zo cikin rayuwarsa da kalmomi masu kyau. Hakanan kuma ya yi kira ga abokan sana'arsa akan duk abin da za su yi su dinga yi don Allah ba tare da gorantawa ba.